A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Wannan watan mai daraja, watan Muharram, wata na farko na shekara. Kafin wannan watan kun yi wata 3 ba ku da zunubi, don kun yi azumi ga Zulƙida, ga Zulhajji, sai kuma Muharram. Ku diba ku ga tsarin Allah subhanahu wa ta'ala bai ban mamaki mai ma'ana. Wata ne na neman falala da tuba, kamar yadda ya faru lokacin Annabi Musa alaihi salam. Ba mu san Annabi Adamu alaihi salam ba, mun san cewa dai shi ya tuba ranar Juma'a. Wani wata dai ba mu sani ba. To wani musulmi, kamar da muke ce maku, harshen ku na Hausa da yawan kalmomi suna da alaƙa da Larabci. Kuna cewa uzuri kuma, ba kuma shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce uzuri. To kun gani kenan, kamar yadda kuke cewa akwai ra'ayi akwai saɓani, ba shakka wannan kalma tana cikin ra'ayi da kuma saɓani. Saɓani tsakaninku da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba ku shawara, kowace kalma ta Alƙur'ani ka kalle ta a Makka, ka kalle ta a Madina. A Makka manzon Allah bai ma da makaranta, ta kanshi yake yi. Kuma a Madina shine malami, shine shugaba, biyayya ake yi da aiki. Makka babu wani aiki. So don saboda haka ku yi sannu, ku san ma'ana ta Madina, to ba a wasa da ita, ita ce ma'ana, babu wani ra'ayi, babu wani rashin fahimta, babu wani mishkila. Na Makka ku je ku tai abin da kuke so. Wannan kalma udiri akwai ta sau biyu a cikin surorin Makka. Ɗaya dai ina tsammani Kafi ce, ta biyu kuma ya sunanta? Urfa, war mursalatu urfa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce uzuran aw nuzuran. Game da wahayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mulkiyati dhikra, wanda ke zowa da tunataswa, uzuran ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma a kanku, uzuran akan alkawarin Allah cewa shine Rab naku, alkawari da ya yi da mu a lokacin da muke cikin cikin Annabi Adamu alaihi salam, cewa idan mun zama gafalallu zai aiko mana da manzo da kuma littafi don saboda mu dawo ga hanya mu shiga aljanna, mu yi biyayya ga wannan manzon kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ne uzuran, shi Allah ya cika dalilinsa. To idan Allah ya cika dalilinsa, ko kuna da dalili? Kun ce kuna dalili, ya rage gare ku. Sannan kuma a Madina Akwai wannan kalma sau uku. Na ɗaya dai a Tahrim, inda Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka kafirta, ba ku da wani dalili a yau tashin kiyama. Sakamakonku abu ne wanda kuka aikata a nan duniya. Ba ku da wani uzuri. Shin Allah ya ce kuna da uzuri a nan duniya? Allah ya ce kuna da uzuri a nan duniya? To ku je ku gano inda Allah ya ce kuna da uzuri a nan duniya. Abin da ya ce dai, kana da uzuri har ka mutu a kan neman ilimi, ka gyara ayyukanka don ka shiga aljanna. Wannan Allah ba zai maka azaba ba sai da ka mutu ka ƙi komowa ga ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya ba shekara 60, to shi kuma Allah na da uzuri a kansa, shi kuma ba shi da uzuri akan Allah subhanahu wa ta'ala. Shekara 60. Yasa nake jin tausanku da kuke gardama da mu 'yan shekara 75. Ina ruwanku da mu? To, ku je ku karanta ma'anar waɗannan kalmomi a cikin suratul abin na ita Bara'a, Taubat, inda Allah subhanahu wa ta'ala ce, la ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. In na'fu da'ifatan, in na'fu an da'ifatan minkum nu'adhib da'ifatun bi annahum kanu mujrimin. Kun gani kenan, la ta'taduru, ba ku da wani dalili. To dalili akan menene? Akan zuwa yaƙin Tabuk. Lokacin da manzon Allah ya ce a fito a je yaƙin Tabuk, lokaci ne wanda yake akwai fitina, akwai zafin rana, sannan kuma kayan lambu sun nuna. Ku bari, ga wani abu can wanda yake muhimmanci, shine jihadi, biyayya. To, a wannan lokaci ne waɗansu suka ƙi fitowa su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kwana 50 ya dawo, suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ba da dalilinsu, a'a, gurin dai ranganci ne da kuma wasa. Sai Allah ya ce a'a, bai yadda ba. Ai kuna da imani, amma kun kafirta, kun zama mujrimina. To kun gani kenan, ƴan uwana musulmi, dangantakar imani da bin doka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake cikin zuciyarka, aiki ma cikin zuciyarka yake, kuma ba a bambanta su. To kamar yadda nake ce maku, abin da ke bambancinmu shine ilimi. Ga dai wannan littafin. Wannan kalma udhru akwai ta a cikin wannan littafi shafi 5. Kun gani kenan, ashe za ku karanta kenan shafi 5 na wannan littafin, wanda yake layi 225 kenan, don saboda kowane shafi layi 45 ne. Kun ga irin rubutun.
Kun gani ko? To ku diba ku gani, 'yan uwana musulmi. Shi yasa muke cewa ku yi karatu don saboda ku taimaka mana. Wahala. Wallahi wahala ne. To ku je ku karanta daga wannan littafi. Ga kuma wani littafi, Al-Mufradat fi Garibul Qur'an na Asbahani Ragib. Ya mutu shekaru 500 da 502 bayan hijira. Ga kalmar ta nan ya fi sauƙi. Dukkanin duka bai huce layi 15 ba ko 20. Menene al'uzur? Shine taharril insan ma yamhu bihi zunubahu. Abinda mutane suke nema don saboda mi su wanke zunubansu. Sai suka ce uzuran wa uzuru to yana thalathata adrab, bugu uku. Akwai ilimi guda uku, akwai bayani guda uku. Imma an yi kula lam af'al, ban aikata ba, uzuri ne. Aw yuqulu fa'altu li ajali kaza, fayadhkuru ma yakhrujuhu an kaunuhu mudhniban. A'a, na aikata wannan dan saboda mi? Ina dalilinka dan saboda me ka aikata shi? Dan saboda mi? Ka kuɓutar da kanka daga zunubi. Misali ni, shekaru 30 ina taƙalidi. Duk sallar da ake ina yin ta. Duk azumin da ake, I think muna azumi kai, na tsammani mahaifinmu bai yarda mu yi azumi idan ba mu ga wata ba. Na tsammani bai yarda. To amma sallah duk haka muke yi, bid'a. To ni a wannan lokaci dalili na shine ina tsammani gaskiya ake gaya mana. Da a nan lokacin nan bana karatun Larabci, ina karatu ne kurun da Turanci akan littattafan tarihi da tauhidi. Babu wani littafi a cikin Turanci wanda zai iya bayyana maka sunna ta Manzon Allah ka gane. Duk littattafan da aka fassara a cikin na hadisai babu wani sharhi, baƙi kurun ake gwada maka. Shin daga an girbe ne ake cin tuwo, ake ɗauka dawa da komi da komi da kara da komi da komi a ci abinci? A'a, sai an gyara ta, an yi komi, an kawo gida. In ma za a ci abinci sai an je an surha, an yi komi da komi. To ku bi sannu da neman addinin nan na Musulunci, shi ma sai an gyara shi, shine sharhi akan hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina tsammani na yi imani cewa gaskiya suke gaya mana, sai da na fara karatun Larabci yau shekaru 32 da suka wuce, na fara gane cewa ashe akwai kurakurai. Aw yaqul fa'altu wala a'udu wa nahwu dhalika min al-maqal. Ko ka ce na aikata amma ba zan koma ba, kamar abin da nake ciki kenan yanzu. Ba yadda za a je a ce na yi kuskure a wajen sallah. A lokacin da nake zuwa ƙasashen waje, misali sallar magariba, zan je in sallar magariba.
A jam'i, don saboda ba san gaibu ba. Amma idan limamin ya kuskure, to laqad taqatta'a, ban ƙara zuwa sallar magariba, don ba zan je sallar isha'i ba, don saboda ni matafiyi ne. Ba zan je sallar asuba ba, ina iya zuwa in yi jam'i, amma na ga kuskure, su ba zan sake komawa ba. Kaga ban da laifi kenan. Ba a yin kuskure a sallah baka gyara ta ba, ba a yadda ba. Kamar yadda ba a yadda ba ka yi ta'ahiri ɗin sallah daga lokaci ta na mukhtar, ba a yadda ba, sai in kana da dalili. Na ba ku labarin cewa wata rana muna operation, magariba da isha'i na yi sallah ina operation. Don saboda me? Ba cewa in bar marar lafiya in ce zan je in yi sallah. Mu nawa ne duka? Mu biyu ne. Kuma operation ɗin ba na wasa ne ba. In na bar shi ba zai iya yi ba, tila ina nan ni mu biyu. To wannan shine ake ce ina dalilinka. Kun gane ƴan uwana musulmi ko? To amma wannan shine wala a'udu wala hau zalika min al-maqal. Wa hadha thalitha, wannan na uku ɗin nan huwa tawbatul fa kulli tawbatin uzurun wa laysa kullu uzurun tauba. Kowace neman gafara to uzuri ne, amma ba kowane uzuri ne ba yake da tauba, gafara ba ta yiwa. Sai suka ba da wannan kalma ya atazuruna ilaikum a cikin suratul taubat. Qul la ta'tadiru a cikin kuma suratul taubat. Wal mu'dhiru man yara anna lahu udhran wala udhra lahu. Qala wa ja'a al mu'adhdhiruna. At-tauba ita kuma. Wa qara'a al mu'dhiruna alladhi ay alladhina ya'tu bil udhri. To sai qala Ibn Abbas la'ana Allahu mu'adhdhirina wa rahimal mu'adhdhirina wa rahimal mu'dhirina wa rahimal mudhirina. La'ana Allahu mu'adhdhirina wa rahimal mu'dhirina. Wa qala qalu al-mu'dhiratun ila rabbikum al-a'rafi wa huwa masdarun udhrat ka'annahu qila atalabu minhu an ya'dhuruni. To shi mu'adhdhirina Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su, kamar yadda ya zo a cikin suratul taubat waja al mu'adhdhiruna. Shi kuma mu'adhdhiruna alladhina ya'tu bil udhri yana da dalili. Rahimal mu'adhdhirina. To kun ga kenan yadda shine yadda abubuwan nan suke. Wannan yana da dalili, wannan kuma ba shi da dalili. To yanzu ina dalilin ayyukanku? Ku fara daga tauhidi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya yake? Wane ne shugabanku? Shin wani uzuri kuke da shi?
Baka da shugaba akan wannan koyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsakanin shi da shi da sahabbai da farkon shugaba Abubakar Siddiq. Ina dalilinku? Ina dalilinku? Me kuke nema? Menene za ku nema Allah ya gafarta maku? Sai kun dawo daga suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ana gaya muku ba ku ji. Ina dalilinku? Arrana, gafala, khatama. Kuna cikin khatama? To kun shiga uku. Yan uwana musulmi, wannan shine gaskiya. Al-mu'dhiruna bil takhfifi wa hum alladhina lahum uzur. Al-mu'adhdhiru bil tashdid huwa mudhhiru lil udhri i'tilala min ghairi haqiqata lahu fi udhri wa huwa la yu'dhara lahu. Ina haƙiƙi naku, ina dalilinku? Ba ku da shugabanni wanda suke tsaida maku adalci. Ina dalilinku? Ba ku sallah, kuna da limamai amma ba sallah ba a kan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ina dalilinku? Yan uwana, kuna cewa Maliki ƙarya ake wa Maliki. Ba ku karanta littafin Maliki, ba ku karanta Mawaɗa. Kuna cewa Abu Hanifa bai bar wani littafi ba akan sunna, bai bari ba. Kuna cewa Imam Ahmed abin da ya bari ba ku karantawa. Kuna cewa Shafi'i ba ruwan shi, ya yi littafi Kitabul Um da hannunsa fa nake nufi, sai risala, sai ya ce to wannan risala ita ce ya kamata ku karanta, Kitabul Um ku manta da shi, tsohon abu ne ba na san shi. Inda ku taɓa karanta Kitabul Risala nashi, ba inda ya yi magana akan abin da ake nufi da suna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gwada muku ne yadda za ku fahimci addini, ayoyin Alkur'ani suna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafasara, ga ƙarin jawabi ga sahabbai, kura abin da ke nake cikin risala nashi. Duk abin da aka rubuta a kan shi na karanta, akwai manaƙib, akwai fiqhu nashi, akwai hadisansa, duk mun karanta su. Duk abin da ake cewa ya ce game da sallar Juma'a ƙarya ake mashi, bai ce haka nan ba. Ba ku da iya larabci ne ba dai kuro, ba ku san kalam arab ba. To yan uwana musulmi, kamar yadda aka gaya maku uzuri, akwai masu uzuri, akwai waɗanda ba su da uzuri. Da saboda haka ya rage gare ku. In kun ce za ku bi ma'anar malamanku da iyayenku da kakanninku, to suna cewa kuna da uzuri. To amma shi Allah subhanahu wata'ala ya ce ba ku da uzuri, tunda shi ya cika uzurinsa. Me yasa ba ku yi aiki da uzurinsa ba, na cewa idan kun manta kun zama gafalallu, zai auko muku da littafi da manzo na ƙarshe Alƙur'ani, kuma ya ce ya kare shi, Gaba da baya, ba abin da ya same shi. Kuma ya ce kuma ga kuma gargaɗi ya maku, ba a canza wannan gargaɗin, kuma ba a kawo wani a sake shi. Don saboda haka 'yan uwana musulmi, wannan watan ku yi amfani da shi ku gyara kurakuranku. Na ɗaya dai ba ku yi dai azumi ba dai akan sunna. Kun fara kafin ku ga wata. Na biyu, kuna shan ruwa kafin ku yi sallah. Ba ku sallah ta sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ku je ku gyara kanku, ba ku da uzuri. Assalamu alaikum.